Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin Jabiri TV a wani sabon bidiyo kamar yadda muka saba. Ok, to mutane suna ta yi min tambaya cewa ya aka yi na daina kawo musu platform. To akwai dalilai da yawa da suka sa na daina kawo, to amma dai yau na kawo muku wani platform wanda in dai har kana harkar platform yana da kamata a ce ka yi rijista da shi domin farawa. To don haka shi kuma kamar yadda kuka sani, yana ɗaya daga cikin tsarin platform, dole sai ka fara yin rijista a farkon lokacin da ake aiki da shi. Kada ka taɓa bari a ce sai an yi nisa sannan wai za ka shiga cikin harka ta platform. Duk da cewa haska hanya ce ta risk ta yadda za ka yi bincike a kan kanka. Idan ka tabbatar da abu, sannan sai ka sanya kuɗinka, duk da cewa waɗanda suka saba harkar su suna iya shiga da kowane lokaci. To amma a matsayinka na wanda bai taɓa shiga ba, to kada ka taɓa yin amfani da abin da ka san idan ka rasa shi za ka iya samun matsala. Ok, to kai tsaye zan sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo ta yadda da zarar ka taɓa zai kawo ka wannan fuska kamar haka. So a nan wajen za ku ga ya bani dama ne login, to akwai kuma wajen da aka ce sign up a daidai nan wajen. Muna taɓawa a daidai nan wajen zai kawo mana wannan fuska kamar haka da kuke gani. So kamar haka da kuke gani, za ku ga anan za ka sa email ɗinka, za ka sa phone number, sannan sai ka sa password, daga nan sai ka sign up. To don haka ni yanzu ina da account a ciki, wanda don haka zan yi login domin in nuna muku hanyar da za ku yi aiki da shi wajen yin deposit a cikin wannan platform ɗin. So kai tsaye bayan na login kamar haka, za ku ga ya kawo ni cikin asalin account ɗina. So idan muka duba daga nan, za ku ga na riga na yi deposit na 20,000 kenan. To daman dukkanin wanda ya rijista za ka ga an sanya masa yana da ₦700 a ciki. So don haka ni kun ga yanzu a cikin account ɗina ina da 20,700. To kai tsaye idan kun ga na riga na yi da deposit na 20,000, sannan kuma akwai 700 a ciki, kun ga shine ya zama 20,700 kenan. So bayan mun riga mun yi rijista kamar haka, zai kawo mu wannan fuskar. A daidai nan wajen sai mu zo domin mu sayi abunan ɗin da za mu yi aiki da shi, domin mu sayi product da za mu yi aiki da shi wajen fara mining, ko in ce wajen fara samun kuɗi ta hanyar amfani da wannan platform ɗin. So sai mu zo wajen da aka ce product a daidai nan wajen kamar haka. So muna zuwa wajen da aka ce product a daidai nan wajen, za ku ga na farko ya kawo mana shi shine wanda za ka sanya 5,000, a kullum za ka dinga samun 250, wanda complete abin da za ka samu shine 15,000. So a nan kuma akwai inda za ka sa 10,000, kullum za ka dinga samun 700. A ƙarshe kuma complete abin da za ka samu shine 42,000. So kamar yadda na saba faɗa muku idan na kawo muku platform shine ka je kai bincike akan kanka. Idan ka yi bincike akan kanka ka yarda da abu, kai tsaye za ka iya zuwa ka sanya kuɗinka. Don haka ka yi bincikenka sannan ka tabbatar da kanka, sannan sai ka sanya kuɗinka idan kana da buƙata. So amma dai haka kamar na saba faɗa muku, harkar platform ana so ka fara shiganta ne da wuri idan har kana buƙatar samun riba ba tare da kayi asara ba. Duk da cewa harkar platform ba ta da tabbas. To da haka ni kamar yadda kuke gani ina da deposit na 20,000. Yanzu abin da zan yi shine zan zo daidai nan wajen. Daidai nan wajen kamar haka da kuke gani, ga order nan ta 20,000 wanda a kullum za ka samu 1,500 kenan. Complete abin da za ka samu kuma shine 90,000 kamar haka. To kai tsaye sai na ce buy now. So ina taɓawa a daidai nan wajen zai bani nan wajen kamar haka da kuke gani. Sai in ce eh, na yadda. Misali zai mamu za mu zai ce mana akwai kuɗin da za a cira nan, balance ɗin shine 20,700, sannan amount ɗin da za a cira dalilin sayan wannan a HD headphone ɗin nan. Kai tsaye za mu iya zuwa sai mu taɓa mu ce buy now. So muna taɓawa abin da zai kawo mu shine zai kawo mu wannan fuska kamar haka da kuke gani. So da ku ga a nan ya ce mana successful, an riga an sayar mana wannan abu ɗin. To ta yaya za mu tabbatar da ya sayo? Na farko za mu iya zuwa cikin me ɗin nan, mining ɗin nan. So idan muka je mining sai mu duba mu ga kuɗin da muka sanya a ciki yana nan ko baya nan. So bara in taɓa, ban taɓa daidai ba. So za ku ga a nan an cire 20,000 ɗin nan. Za ku ga saura 700 ɗin da take ciki ita ce ta rage a daidai nan wajen. So yanzu abin da zan yi shine sai na zo wajen da aka ce a purchase ɗin nan kamar haka, sai in taɓa kamar haka. So ina taɓa za ku ga gashi nan ina da na 20,000 kamar haka da kuke gani. So duk bayan 24 hours za ku ga nan wajen yana taruwa. Da haka kai tsaye za a nan za ka dinga ganin dukkanin wani mashin da ka saya kai tsaye a nan wajen. Idan ka zo nan wajen za ka dinga samun su. Kullum za ka dinga gani kuɗinka yana sauka a daidai nan wajen. To ta yaya za a yi kai deposit? Abin da za ka shine za mu koma wajen mine kamar haka. Muna koma wajen mine a daidai nan wajen, abin da zai kawo mu sai mu zo wajen da aka ce deposit ko in ce withdraw, sai mu taɓa kamar haka. So a nan za su ɗan yi mana bayani, za su ce minimum withdrawal shine 1,000. Sannan kuma akwai 10% da za a ɗauka a kowanne, ko in ce dukkanin wani withdrawal da wani ya yi. Idan ya yi withdrawal za a baka 10%, wato wanda ka yi referral kenan. Sannan idan ka yi withdraw a cikin 24 hours za ka iya samun wannan kuɗin naka Ya yi landing a cikin account ɗinka. To anan sai mu ce request withdrawal. So muna taɓawa anan, za mu sanya amount ɗinmu kamar haka misali. So bayan na sa, sai in danna next a daidai nan wajen. So ina danna next, zai kawo mu nan. Sakamakon babu wani abu da yake cikin nan wajen, sakamakon yanzu nan na register, za ku ga ba zai bamu dama mu samu damar yin withdraw ba. Don haka sai ka jira idan kuɗinka sun taru a daidai nan wajen, kana taɓawa zai kai ka yanda za ka yi withdrawal cikin sauƙi a cikin wannan website ɗin. So na biyu kuma shine yanda za ka je ka copy na referral ɗinka, sai ka zo wajen team ɗin nan a daidai nan wajen. So muna zuwa zai kawo mu wannan fuska kamar haka. Yauwa, yana kama wannan fuskar. A nan za ka ga link ɗinka nan, shine wannan referral ɗinka. Sai kai copy ɗinsa ka je ka tura. Dukkanin wanda ka tura ya zo ya sanya kuɗi, kana da 10% a ciki. To da haka za ka iya samun kuɗi sosai idan kana yin register da, ko in ce kana yin sharing na link ɗinka, wasu suna amfani da shi suna yin register. Don haka ka yi bincike a kansa kafin ka sanya kuɗinka, sannan ka sanya kuɗinka da gaggawa kuma idan har ka tabbata harkar ka ce kana yi. Domin harka ta platform ba a cewa za a bari sai an yi nisa sannan za a shiga. A'a, ka shiga da farko idan har kana yin harkar. So idan baka taɓa yin harkar ba kuma, kada ka taɓa sanya kuɗi mai yawa. Ka sanya kuɗin da ko da ka rasa shi ba za ka damu. Haka ɗabi'a ta dukkanin wani mai harkar platform take. So anan na kawo ƙarshen bidiyon. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa. Na gode.